Labari zai iya sa ka tsani mutum kawai an baka labari, ko da labarin ba gaskiya ba ne. Labari ne aka ba da a TikTok, a WhatsApp, a Facebook. Kawai ka karanta labari ne akan mutum ko kuma wani ya baka labari, haka kawai zai baka labari ko da ba haka ba ne, kai kuma sai ka ji ka tsani mutumin kuma labarin ƙarya ne. Ya kamata ka fahimci cewa duk lokacin da mutum ya zo yana baka labari, kar ka ringa saurin yadda da labari ba tare da ka san mutumin da ake ba da labarin ba, ka san waye ne shi. Haka kawai mutum zai zo yana baka labarin mutum, ya ƙirƙiro ƙarya kawai sai ka zo ka fara tsanan mutumin ba tare da ka zauna da shi ka yi mu'amala ba. Wannan rashin adalci wani irin rashin adalci ne ya kama da shi. Kar ka zama mutanen da ba su da adalci haka kawai based on an ba su labari akan mutum kawai sai su fara tsanan mutumin. Kada ka zama irin wannan mutumin. Shi mai ba da labari yana ba da labari ne saboda ka yi saurin yadda da labarin shi. Kana da wani aboki ne ko wani na kusa da kai ko a temple da kake zama ya zo yana baka labari akan wani. Labarin ba daɗin ji, kar ka yi saurin yadda. Ka zauna ka yi bincike a matsayinka na mai wayo, a matsayinka na mai ilimi, a matsayinka wanda ya san rayuwar duniya. Ka yi bincike a kan shi, inda hali ma ka zauna da shi, ka gane wani irin mutum ne. Daga nan sai ka yanke hukunci. Amma kar ka zama na cewa ko kana cikin layin mutanen da suke saurin an gaya musu labari suna da saurin yadda. Allah sarki, za ka zo ka ringa da na shina a rayuwa. Yawanci labarin da kaga mutane suke badawa 70% labarin ƙarya ne kawai saboda sun samu wasu damuwa da su ne. Suna son kowa ma ya tsane su saboda shi ma ya tsane shi. Ta yaya za a ce kai kana gaba da mutum ni ma in yi gaba da shi? Abokin gabanka ba zai iya zama abokin gabana ba, zai iya zama abokina. Abokin gabanka zai iya zama abokina saboda kana gaba da shi ne ba yana gaba da ni ba. Ya kamata ka san wannan, very important. Mu yi hankali. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona.